Ai ba wasu harkoki irin da gaskiya. Ka san fa duk abin da za ka yi sai ka bi sannu sannu saboda kar ka cika gudu ka zo ka tuntuɓe ka faɗi.
To kai ma ka ci wani abu. Amma ya magana yarinyar nan?
Kai. Alhaji, mutuniyan nan ba sai a hankali.
To fa, to baka san wani abu ba. Ni kaina na yi sabon kamu.
Allah ko?
A ƙwarai ma kuwa. A ina kuma aka yi? Wallahi wata yarinya, bari ka ganta.
Aminu wa alaikum salam.
Sai dai ban gane ka ba, afuwan.
Haka ne, amma sai nake ganin kamar ya kamata mu fara gaisawa kafin tambayar ko?
Ok.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Idan ba za ki damu ba, zan so ki bani dama in gabatar miki da kaina.
Ina jin ka.
Ni suna Najib. Tun daga lokacin da idanuwana suka sauka akan fuskarki, na kasa samun natsuwa. Wannan dalilin ne yasa na ji ne ta nazari kuma na yi daidai binciken da ya kamata a ce na yi a kanki. Shine sai yanzu Allah ya bani ikon zuwa domin in gabatar miki da kaina.
Ban gane me kake nufi ba.
Ina son ki. Ina so kuma idan kin bani dama wannan soyayyar da nake miki ta kai mu har ga mun yi aure.
Amma fa ka burge ni. Ni ban taɓa ganin ka ba, amma da ka saki jiki kamar mun yi shekara da kai.
Ke ce dai baki taɓa gani na ba, amma ni na sha ganin ki gaskiya.
To shikenan. Za mu yi magana.
Eh to ai ba zai yi ki tafi ki banni ba, ko lambar wayar ki kya bani.
Okay. 080.
A cikin gidan nan. To wai ni wannan yarinya ba za ta kawo abinci ba ne sai yunwa ta kashe mutane tukunna.
Allah ja, kullum haka take a cikin gidan nan.
Ni dai ban saba muku haka ba. Horon yunwa. Ai horon yunwa horon wahala ne. Sai yunwa ta ci ta cinye mutane tukunna.
Assalamu alaikum.
Karar bindiga wanda ya ji yake damuwa. Ni na yin bara gani gaban ki farar uwa. Ki daure ki yafe ni ki sawar natsuwa. Matata tana wani hali cikin imuwa. Ki daure ki cece ni in dawo da martabarta. Wayo mahaifiya daure bakin ciki na ki kore. Kin san amana aka bani umarnin uwa. Umarnin uwa kowa ya bi shi.
Yanzu dan wannan abincin shine abincin da zaki ba mu? Yanzu abinci gashi nan a cikin suto buhu buhu. Saboda ke kin saba Safiya tana dan dafa muku dan rabin gwangwani, shine mu malam bari ki zo ki dafa mana ko? To mu nan ci muke mu koshi abin mu. Kai Allah ya sawwage miki. Yar gadon rowa. To mu nan ba mu gada ba. Idan zaki buɗe tukunya babba ki buɗe tukunya babba. Wato kin rage zaki kira Dina almajiri ki dora masa ya kai wa Safiya ta ci ta koshi ko? To mu ba mu saba haka ba. Tsohuwar ki ne babbiya munafuka, sai an yi magana ta riƙa sun kui da kai. Ki dinga ɗaga mana. An rage sauran abincin a tukunya, za a kira Dina almajiri ya dora masa ko? Ya je kai wa Safiya. To ai Safiya ce mayunwaciya. Tunda har gida take zuwa. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Maza masu kwashe-kwashe. Yau sun kwaso mani jarabar duniya sun kawo min cikin gida. Ku duba ga abincin da yake hannuna, wai yarinyar nan ni a matsayina ni na haifi yaron nan. Wai abin da za ta bani kenan sai ka ce wata mai bara a cikin gidan nan.
Na abu sai ka ce wacce kasa ta mace mata a ciki.
Nasir ɗin yanzu ku jere shi ku bar shi, bari yanzu.
Wallahi Hajiya, ba zan iya cin abincin nan ba. Kin ji kuwa, kin ji?
To ai ni ma shi ya fito da ni. Abinci ba gishiri ba magi ba komai.
Ke Zuhura! Zuhura! Ko ba kya ji ne?
Yanzu ke wannan abincin tsakaninki da Allah. Abincin da kika kawo mana. Ke haka kika iya yin abinci? Haka Safiya ta koya miki yin abinci? Ba daɗin gaba babu na baya? Sai dai ki ɗauko ganda ki zo ki saka mana? Ganda, to yo mu ƙabilu ne? Za ki kawo mana ganda a cikin abinci? Sai ƙauri miya?
Ke da mun baki ga yaya cewa baki iya komai ba kika bari ya kaki cikin gidan nan?
Ahmad, da mu tambaya ake yi ne?
Ai yarda da amana ce ta sa ake yin aure. Ba a so ana ɓoye komai. Me yasa baki faɗa baki iya ba? Me yasa baki faɗa ba kika ɓoye?
Idan kun saba ci a gida, mu nan ba mu saba ci ba.
Salamu alaikum. Je ki ɗauka.
Kai, kai, kana shan ƙwaya ne? Wani irin shashasha ce kai? Haba hajiya, a gaban ki yaron nan yanzu zai dinga wulaƙanta matata kina gani? Haba hajiya.
Kai ka ɗaure mata gindi kenan ni ta ci mun mutunci a cikin gida. Kai ba a gaban ka ta je ta yoce fa nan ba ta je ta siyo mana wannan gandar, ka duba ka gani yaro mai rarrafe sai yi wannan girkin, mu Yarbawa ne za ta dinga zuba mana ganda?
Amma hajiya, ai wannan sai kawo yaron nan ya rena ta.
Au.
To ai yayi ba ta da mutunci ne wallahi.
Har da ke?
Idan an rena wannan menene? Kai ta rena? Ko kai suka rena?
Ya haƙuri.
Wato matarka ta fi mu kenan ko Nasir?
Ina wuni?
Umarnin uwa dole abin shi dan fa'ida ne. Dukan ɗa na kirki ba za ya bar mahaifiya ba.
Bai kamata a ce ki zo wai dan an yi wani abu ki zo kina kuka ba, haka zaman aure yake. Ni abin da yake ɗaure min kai, wai me kika wa mutanen nan ne gaba ɗaya da ƙanina da ƙanwata da mahaifiyata suka haɗe miki kai? Ko ina ba sauƙi, ni ma kuma abin yana nema ya ko kin musu wani abu ne wanda ban sani ba.
Nazir, ni kawai kada ka ce min na rena Hajiya ko kuma na rena maka ƙanninka. Ne in ba haka ba da juma'a da na fice na bar gidan na tafi gidan iyayena. Irin wannan bakin ciki da kuncin da nake fama da shi a cikin gidan nan.
Ki fice ki tafi. Ta ai an yi biyu babu kenan. Idan ke buƙatar ki ta biya, ni buƙata ta bata biya ba saboda zan rasa ki in kika tafi. Ki daina wannan maganar da Allah. Kawai ki daina. Ki daga kin
Dole na haƙuri. Na ce ina son ka zan zanna a gidan, dole na haƙura, ya zan yi.
ni kawai ni na san abin da zan yi. In Allah yadda zan nema mana mafita. Ke dai ki ci gaba da mun addu'a. Kin ji? Amma ki daina wai maganar za ki tafi gida. Kin gane? Yawwa, Allah ya miki albarka.
Ki karki yo zuwa domin bin na gababin Allah ko ba haka ba.
Allah ya miki albarka.
Soyayyar iyaye.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Fatima, ya garin?
Lafiya gida, ya aiki, ya hanya?
Ya jin daɗi, hanya mun baro ta a can, ya gumurzu, ya gwagwarmaya.
Wallahi alhamdulillah.
Na gode Fatima, kin ji ni kwana biyu shiru ko?
Wallahi.
Wallahi muna can cikin jeji muna ta gumurzu, muna ta gwagwarmaya da namomin dawa. Wa'ansu gaba ɗaya ma ni abokanan tafiya ta har yanzu ba wanda ya dawo, mun tarwatse, wa'ansu sun mutu. Ni kuma ni karewa ne ma gaba ɗaya, me yasa ce ta haɗiye ni in banda Allah ya taimaka da wata yaƙin da a jiki na kai wata wuƙa da na farɗe cikin ta na fito ta bayanta.
Tukunan ɗan samu sauƙi. Amma kwana na 4 a cikin mesan nan nake gaya ni.
To, ni kan me yasa Aminu ba za ka sanja sana'a ka samu wata ba? Ba zai fi ba akan wannan hidimar shiga jeji jejin nan?
Haba Fatima, ya yake nema ki gaya mun magana? Wannan ba sana'a ba ce, abin da na gada ai abin da zan yi ne eh. Gadarta ne dole in riƙe ta. Yanzu ni ma yanzu ƙarshe ina takawa namomin dawa suna gani na sa ta suke yi da gudu. Allah wallahi. Haba Fatima, kawai ki gane, kin gane ko in za ki so ni ki so ni a haka, kin gane ko in kuma yi na ne ba za ki ba kawai ni ma in sa ta kawai in koma in zai zauna kusa da Ahmadu mu je mu ci gaba da rayuwar mu tare. Haba da Allah.
Haba Aminu. Amma ka san da bana son ka da ka san ba mu zo i wannan lokacin ba. Duk da ka san fa mahaifina baya son ka fa Aminu ko?
To ki manta tun da kina so na koyi tare kai duk wanda ba baya kaunan mu ai Allah yana kaunan mu, kin gane ko Allah wallahi ba wai wani abu ba ne ba.
Ke? Ki mushu ba na buƙatar magana.
Gaisawa zan yi ba.
Ba wani ba na buƙatar gaisuwarka.
Shikenan baba.
Dan gwafalon ubanki. Ban ce ba ke ba wannan ba. Ko ban gaya miki ba. Eh? Daga yau sai yau ina mai jan kunnenki. Idan na kuma ganinki tare da wannan, wallahi wallahi za ki ga idan ranki zai ɓaci. Zai shige ciki. Ko za ki bani waje. Kai! Baltar batete. Fi ga tsiyau kaza kabo.
Allah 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 ya biya tsoho.
Shagirgirbau.
Allah ya biya tsoho.
Sakare. Sha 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 mai kwakwalwar talatalo.
Ya sunana ne wannan.
Ba kai ba wannan yarinya, wannan yar ta tafi ƙarfinka. Wallahi idan kuma ka fita hayya baka fita daga gare ta ba, wallahi ranka zai ɓaci. Zan nuna ma tsabar rashin mutunci, in nuna ma na fi ka tantirancin iskanci, tunda kai tantirin dan iska ne. Ka gane ko? Daga yau sai yau ba kai ba ita. Na ja kunnen ka, na kuma jan kunnen ka, na kuma ma ka shedi, na sake ma ka shedi, ka bar nan ƙofar gidan, kar ka sake zuwa nan ƙofar gidan, ba kai ba ita.
Ai baba bari ka ji in gaya ma. Shekaran jiya jiyan nan na je tasha zan wuce zan tafi daji, abin da wa'ansu suka gaya min ma ya ma fi wannan wanda ka gaya min, ka gane ai za nake ta ma godiya. Allah wallahi.
To, bar nan wajen, bar nan.
Dan dai baba Allah imani na yana tattare da duba tsofaffin mutane, amma an ban da haka baba Allah wallahi kai ma ka gane. Ba ka daji Allah.
Kai, na fi ka rashin mutunci, jejin ma na fi ka. Billahi lazimu, ni da nake fada da giwa, nake fada da zaki, nake fada da bauna, wanda banza kai idan ka zo zomo sai ka fita a guje. Sakarai, na sake ganin ka kuma dawo min nan ƙofar gidan, ka ga irin yadda zan yi maka, wallahi wallahi ka ji na gaya maka. Sha sha sha. Su su su.
Nasir! Nasir!
Umma ya fita fa.
Ya fita.
Ya fita yanzu na ya fita.
Shi da wa?
Shi kaɗai ne, amma na ga ya fita a wani irin yanayi da gudu fa ya fita.
Da gudu ya fita? To lafiya?
To wallahi Umma ban sani ba ni. Amma dai na ga ya fita da gudu.
To, shi kenan. Idan ya dawo, na ji ko menene. Kin ga zan je in leƙa nan gida, zan je in musu barka. Kin ji ko? Sai na da yanzu nan zan dawo, kin ji?
To sai kin dawo.
Yawwa Aminatu. Ki je ki gyara min gado.
To shi kenan.
Ah, ya
Ahmad.
aka yi ne?
Wallahi lafiya.
Ya za ka tsaya bayan na ce ka shigo ciki?
Eh to gaskiya ba zan samu damar shiga ba. Kaga da na shiga, amma yanzu bai kamata a ce yanzu ina ta zirga zirgar shiga gidanku ba. Kaga yanzu ai Nasir yayi aure ko?
Ai ba haka ba ne ba, mu da kai yanzu ai mun riga mun zama ɗaya, dan ku ka san Hajiya kullun tambaya neman ka take yi, shin ma tambaya take yi idan ta ganka a hanya za ku dinga gaisawa ko sai ka zo gida?
Eh to gaskiya ne, magana ka haka take, amma dai yanzu ka bari idan muka je muka da sai mu shiga ko?
Haka za a yi?
Hakan yayi.
Ba matsala, mu je.
Na tsaye da kai wallahi, na tsaya ina shiri ne, ka san sai da shiri, ka san mu mata.
Ba damuwa, kin san Hausawa sun ce wai so hana ganin laifi.
Haka ko? Amma wasu mazan ba su ganin haka.
Haka ne, amma ni kyawun ki sura da dirin da Allah ya miki yakan sa in manta duk wani abu da nake.
Kai na ji, ban da zuga fa.
Ba ziga ba ne, wannan maganar gaskiya nake faɗa miki.
Yawwa, ya kamata a ce mun ɗan samu lokaci mun ɗan fita outing, mu je ki sha ice cream, mu ɗan ziyarci wasu garden saka. Ko?
Gaskiya Najib, ni ba na fita.
Amma ya babba yarinya kamar ki haka a ce ba kya fita sai dai ko kullum ki zauna a gida. Ya kamata ki dinga duba irin ƙawayenki, irin za ki ga ana ɗan zuwa chilling haka at least dai. Wai ma dai ko baki da zan aure ki ba ne?
Na yarda. Ba matsala sai zuwa gobe, ba yau ba, don saboda yau ina da aiki a gida.
Never mind. Ai da yau da goben duk abu ɗaya ne. Kar ki damu.
To ba matsala. Zan shiga daga ciki.
Kin gaji da ganina ne har za ki tafi?
A'a, ni na isa, ni da nake son ganin ka koyaushe a kusa da ni.
To shikenan.
Gaskiya ni na fi so a ɗaura mana auren nan, kowa ya huta.
Ba damuwa. A bye bye.
Salamu alaikum. Amina.
Hajiya, kun dawo?
Na dawo.
Sannu da zuwa.
Ya na ganki sai ke kaɗai a cikin gidan shiru tun daga can ɗakunan har tsakar gida ba kowa.
Hajiya, ni kaɗai ce.
To, shi ke. Wallahi na gaji da yawa.
Sannu da zuwa.
Yawwa. Wayyo Allah na.
Sannu Hajiya, kin gaji.
Wallahi. Ina Nasir ɗin?
Eh, yanzun nan suka fita da shi da Zuhura. Yanzu na ga sun ɗau jaka sun fita.
Amina, kira min Nasir a wayarki.
Ina gashi.
Tashi ne. Nasir, to na ji. Abin da nake so da kai, kai na san tafiya za ka yi, to ka tafi. Amma ita Zuhura, ka ce ta dawo gida. Eh, ban ce ka tafi da ita ba, ka ce ta dawo gida. In kuma ba za ta dawo ba to ta wuce gidansu. Ni dai na gaya maka. Ta, shi kenan Allah ya tsare, sai ka dawo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Bawan Allah, kai waye ne da ka shigo wannan falon har ka zo ka samu gurin zama akan kujera haka?
La Allah sarki, baƙo ne ni na zo gurin Amina ne.
To, ka zo gun Amina, kai saurayinta ne kenan.
Ya sosai wallahi.
Domin nan ba bariki ba ne ba, malam.
Ba damuwa, shi kenan.
Yawwa. To, yaran zamanin nan kai. Mu fa lokacin da muka yi namu fa ba haka muka yi ba. Babu kunya. Kai.
Zo zauna a nan. Gidan ubana ne, in ga wanda ya isa ya hana ka ka zauna a cikin gidan.
Oh, wato dan gidanku ne shin kika kara shigowa da shi ko? To ni ce na kore shi.
In kawo shi gidanmu kuma ki kore shi? Zauna, ni ce nan na dawo da shi na ce ya zauna.
To, masu gida. A wato dan gidan naku ne shi sa kika shigo da shi ko? To ni ce na kore shi. Ko?
Sosai.
Ke yarinya, bari in gaya miki ki ji wani abu. Idan baki san mutunci ba, akwai irin mutanen da bai kamata su shigo cikin gidanku ba su zo su wani zama akan kushin idan baki sani ba.
To ba gidanmu ya zo ba? Ko gidanku ya zo? Ai ba gidanku ya zo ba, gidanmu ne nan, kuma don haka ina da right da zan kawo kowa cikin gidan nan.
A gidanku ne.
Ni na ce ya shigo ya zo ya zauna.
Amina masu gida, ki haƙuri. Bako, ka samu wurin zama ka zanna, kar ka tashi.
A zaune ma yake.
Gidanmu ne nan. Gidanmu ne.
Masu gida.
Kai. Yanzu Amina, haka za a tafi da soyayyar gida ba kwanciyar hankali. Ina gwanda mu dinga tsaya a waje kawai.
Tashi mu je. Bari in Hajiya ta dawo sai mu shigo ciki.
To shi kenan, ba damuwa.
Na yi miki sallama dai za ki ce min sani da zuwa? Ko kuma in yi magana ki min rashin kunya, eh? Saboda kin samu sake a cikin gidan nan, kin samu neman gindin zama a cikin gidan nan. 'Ya'yan gida ma ba su isa da gidan nan ba, ko? Ke ce har kike buɗe baki kike koran min 'ya'ya a cikin gidan nan.
Hajiya, ba haka nake nufi ba, ki haƙuri. Kuma sai dai idan sharri ake so a mun. Ni babu wanda na kora.
Sharri ake miki? To wato ni ce kenan ne miki sharrin ko?
Ba haka na ce ba Hajiya, ni ban ce ke ba.
To menene? Rashin kunyar taki ta kai ga haka? To bari in gaya miki. Da kika samu rana kika shanya, 'ya'yan gida ba za su taka miki shanya ba. To wallahi tallahi baki isa ba da nake gaya miki. Ki bar yara su sake a cikin gida, domin gidan nan gidansu ne, gidan ubansu ne. Kuma sai ki gaya min duk cika gidan nan da batsewarta. Akwai ginin da mahaifinki ya irin wannan? Wato an zo an samu katifa, an zo an kwanta, an samu sassanyen guri da AC da komai ana kwance. Ko shi ne za a hana 'ya'yana su sake a cikin gida? To wallahi baki isa ba. Na gaya miki.
Ki haƙuri Hajiya. Kuma in Allah ya yarda daga yau ba ma shaƙatawa kaɗai zan bar su ba, duk wani abin da suke so su yi a cikin gidan nan kai su yi, babu ruwana. Ki haƙuri Hajiya.
Ba komai. Ba komai. Ke har kin isa ki min Hausa? Kin isa ki min Hausa? Bahaushe ina ce ke? Ni ko sai in gaya miki. Lokacin asali.